Akan Gaskiyata, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi Bilkisu, ji na yi gabana ya yi wata mummunar faɗuwa. Ga girata ta hagu na ta harbawa da sauri tun ɗazu. Dama da safe na yi wani mummunan mafarki akan Aisha. To mu yi ta addu'a, Yaya Fadima. Allah ya jishe mu alkhairi. Amma ita Aishan tana ina ne wai ni kam? Tana karatu. To mu ci gaba da yi mata addu'a. Allah ya kare mana ita a ko'ina ne. Jinjina kai mama ta yi, a ƙasan zuciyarta kuma tana ta addu'o'i ga ɗiyar tata da ba ta da takamaiman inda ma take a halin yanzu. Tunda Gwaggo Bintu ta faɗa musu ƙasar da Aisha za ta tafi. Har suka gama girki sukuku mama take. Haka ta nufi ɗakinta ta yi alwala, kasancewar lokacin azahar ya yi. Sai da ta yi nafila raka'a biyu ta miƙa ma Allah kukanta akan ya kare mata yarinyarta, ɗiyarta a ko'ina ta tsinci kanta. Ta yi kuka sosai a sujjada ɗinta. Haka ma a sallar azuhur ta yi ta miƙa wa Allah kukanta. John na ta bidirinsa da Aisha, wadda har shiɗewa take yi saboda azabar kuka da kiran sunan Allah ya kawo mata agaji. Sai da ya kai inda yake kwaɗayin zuwa, sai kuma ya dakata ya tsaya yana kallon Aishar ransa a ɓace. Ya ja wani wawan tsaki tare da ture ta gefe ya sauka a kan gadon. Ganin hakan ya saka Aisha sauka da gudu ta shige bathroom ta saka key. Dubawa ta yi don son ganin me ya dakatar da John daga yunƙurin keta mata haddi. Ba ta taɓa tunanin za ta tsira ba kam a yau. Jini ta gani sosai a jikinta. Ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi da miƙa godiyarta ga Ubangijin talikai. Lallai Ubangiji ne ya yi belinta, tunda ya ƙaddaro zuwan period ɗinta a lokacin da bata yi ma tunani ba. A lissafinta ma sai next week ya kama ya zo mata. Ta kuma ƙanƙame jikinta da John ya gama raba ta da suturarta. Kukan farin ciki ta ƙara fashewa da shi. Sai da ta yi mai isarta sannan ta shige cikin abun wanka tana wanka, yayin da hawaye ke ci gaba da zirara a kumatunta har yanzu. Duk inda hannunta ya kai ta tuna John ya taɓa, sai ta ce, "Allah ya isa, tsinanne haihuwar asara. Allah ya wargaza rayuwarka fiye da yadda kake wargaza ta 'ya'yan jama'a. Ya Allah, ka hana wannan kafirin farin ciki a rayuwarsa, daga shi har su Hajiya Babba." Sama-sama take jiyo kuka, wannan ya saka ta tsayawa tsam tana saurare. Ita fa da gaske kuka ake yi a cikin ɗakin. Sai ta fito daga cikin kwamin wankan, ta zo jikin ƙofa tana leƙawa ta jikin 'yar ƙofar da aka tanada domin hakan. Zaro manyan idanunta ta yi waje tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma John ɗin nan mugu ne." Ta rintsa idanuwanta, tausayin yarinyar ya sake shigarta. Ji take sautin kukan yarinyar tamkar ana watsa mata garwashin wuta a sassan jikinta ne. Yarinyar sai kiran Jesus take yi da daddynta har da mommy da brother ɗinta, saboda azabar da take sha a wajen John, ganin ta ɗaga masa hankali da Aisha ta yi, gashi kuma tana period, shi kam yana da ƙyanƙyami. Wannan ya saka ya bar Aishar, to amma ba zai iya haƙura ba, sai ya sa aka kawo masa yarinyar da Anty Kubura ta zo da ita shekaran jiya, wadda za su yi kai ɗaya da Aisha. Haka Aisha ta kasance, ita kuka a bayi, Ngozi kuka a hannun John, har sai da ta ji shiru sai shashsheƙar kukan Ngozi kawai. Cikin sanda ta kuma leƙawa kamar munafuka, sai ta ga babu John a ɗakin, sai Ngozi da ke kwance share-share kamar sabuwar gawa. A hankali ta buɗe ta fita, bayan ta saka farar rigar wanka, ta naɗe kanta da ƙaramin tawul. Ko da ta ga halin da Ngozi take ciki, sai ta durƙushe ta kuma sakin kuka mai tsuma zuciya. Da yanzu ita John ya yi ma wannan cin mutuncin? Da yanzu ita ya kaccala haka kamar saniyar watanda? Ngozi sai ɗaga ma Aisha hannu take, alamar ta taimake ta. Muryarta ko fita ba ta yi sosai saboda ihun da ta sha. Aisha ta matsa kusa da ita tana ci gaba da zubar da ƙwalla. A hankali ta kama Ngozi ta yunƙuro za ta tashi. Azaba ya saka ta kiran Jesus. Ita ma Aisha sai ta ƙwala ƙara kawai, don ta tsorata. A daidai lokacin Anty Glory Da Lola da Anty Kubura suka shigo ɗakin da gudu. Yayin da Mira ta saki uban kuka take bin su a baya, don ita a zatonta an gama wargaza tanadin ta akan Aisha. Gaba ɗaya su Lola suka kwashe da dariya ganin abin da ke faruwa. Amma banda Mira da ta nufi Aisha tana faɗin, "My Lil, me ya faru da ke? Me ya faru? Faɗa min." Jikin Mira Aisha ta faɗa ta saki kuka. Cikin kuka ta ce, "Babu komai, Anty Mira. Amma jibi yanda ya kusa kashe Ngozi. Ƙaramar yarinya saboda zai." Da sauri Mira ta toshe bakin Aisha, gudun kada ta yi musu bankaɗa, don furucinta daidai yake da dana sani. Anty Gulo ta dafa bayan Aisha tana dariya. "Shirley, kar dai ki ruɗe kanki. Na san ke ma gab kike da karɓar irin wannan saƙon. Da kin haƙura ma ya miki yau, da yanzu kin wuce wajen. Na kula tsoro ne da ke. Shi ma dai mamakin ɗaga miki ƙafar da yake nake wallahi." Babu wanda ya tanka tsakanin Aisha da Mira. Lola ta ɗauki Ngozi zuwa ɗakinta don ta taimaka mata wajen kimtsa jikinta. Su Anty Glo kuma suka fita suna dariyar shaƙiyanci. Aisha ta raka su da harara da tsinuwa a zuciya. Zanin gadon da ya yi kace-kace da jini, Mira ta fara naɗewa zuciyarta na ƙuna. Aisha ta ce, "Gaskiya Anty Mira, ba zan kuma kwana a bedsheet ɗin nan ba. Kawai a saka shi a bola." Shiru Mira ta yi mata, don ita hankalinta ya tafi ne ga nema musu mafita domin kuɓutar da Aisha. Ganin Anty Mira bata tanka ba, ita ma Aisha sai ta yi shiru. "Wallahi ban ɗauki kuɗin nan ba. Ku ji tsoron Allah yaran nan. Da girma na ku dinga muzanta ni? Har abin ya kai yau da ɗora min sata?" Gwaggo Bintu ta ƙara maganar da fashewa da kuka. Baki Najuwa ta murguɗa mata. "Yo in ba ke kika ɗauka ba wane ne? Momi dai ta san ba mu taɓa mata sata ba ehe. Haka ma su Ibera ba su taɓa yi mana sata ba, sai da kika zo gidan nan aka yi yau. Don haka wallahi ki fidda ma Momi kuɗinta kafin mu yi miki 'yar zazzage." Gwaggo Bintu ta fashe da kuka tana ta rantse-rantse. Su Huzaifa kam sai ƙyalƙyala dariya suke yi, sun ga Gwaggo Bintu na kuka. Anty Zuwaira ta ce, "Je ki, anjima zan neme ki." Kamar munafuka haka Gwaggo Bintu ta fita tana kuka. Wai yau yaran da ta yi jikoki da su ne suke ci mata mutunci? Ita dai wallahi zaman gidan nan ya ishe ta. Gara ta san abin yi. Wallahi barin gidan nan za ta yi, ba za ta zauna ba. Anya kuwa ba haƙƙin marainiya ba ne ba ya fara kama ta? Can gefe ta samu tana kuka da dana sanin kuskurenta. Gashi nan tana ji tana gani zaman gidan da take jin daɗi ya gagare ta. Shi ya sa aka ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. John kam ya ƙi tafiya, yana nan jira yake Aisha ta gama period, don ya ɗauki alƙawarin cika burinsa a wannan karon. Ganin surar Aisha ya sa ba zai iya ɗaga mata ƙafa ba. A kwana biyun nan, Aisha duk ta tsangwami kanta, har wata ramar wahala ta yi kuwa, saboda tunani da yawan kuka. Ita kanta Mira tana cikin wani yanayi da rikitaccen tashin hankali. Yau gidan shiru, kowa ya fita harkokinsa. Dama John ba a gidan yake kwana ba. Aisha ce kawai sai Sera da Mira. Ita ma Sera ba ta da lafiya ne, shi ya sa ba ta je ko'ina ba. Kallon fim ɗin Sarafina ya ɗauke hankalin Aisha da Sera. Cikin sanda Mira ta shigo ɗakin Anty Glory gudun kar su ganta. Bincike ta yi cikin hanzari. Ni kaina ban san me take nema ba. Ta kusan gama dube-duben ɗakin ba ta ga komai ba. Hawaye ya cika mata idanu. A kuma wannan lokacin ne su Anty Glory suka dawo gidan. Shigowar Anty Kubura ya saka Mira shigewa bayan wata ƙatuwar fulawa da ke kusa da bathroom ɗin Anty Glory. Jikinta sai rawa yake yi. Anty Kubura ta fara dube-dube don jin kamar numfashin mutum. Ganin haka Mira ta saka hannu da sauri ta toshe bakinta. Bayan kamar saƙon 6 Anty Kubura ta daina jin motsin, sai ta shiga bathroom. Dama fitsari ya shigo da ita ɗakin. Sai da ta fito ta zo kuma saitin fulawa ɗin ta ɗauki wani story book a cikin kantar da ke wajen ta fice. Mira ji ta yi tamkar ta saki fitsari a wando a wannan lokacin. Kubura ta ɗauki MBL ɗin ta yi tafiyarta, tana 'yar waƙarta. Da sauri Mira ta sake fitowa ta ci gaba da dube-dubenta. Har ta fara fidda rai da samun abin da take ta nema. Ta kama hanyar fita sai kuma ta dawo baya. Katifar gadon ta ɗage. Ta fara dubawa ma a nan. Cikin ikon Allah ta hangi wani akwati ƙarami a ƙarƙashin gadon. Da hanzari ta ɗauko shi. Ta gabato fitowa daga ɗakin. Ta jiyo muryar Aunty Glory na cewa, "Wai ni ina Mira?" Aisha ta ce tana ɗaki. Ina ga wani abin take yi ne ko barci. Ok, bara na watsa ruwa. Aunty Glory ta faɗa tana nufo ɗakin nata. Da sauri Mira ta koma bayan fulawar ɗazu ta maƙale. Aunty Glory ta shigo. To fa, wa ya yi ma gadon haka? Gaban Mira ya faɗi. Ta ci gaba da faɗin ko Kubura ne? Ita fa dama mayyar gado ce. Kayanta ta cire ta shiga wanka abinta. Mira ta yi wuf ta fita. Da sauri ta nufi hanyar ɗakinsu saboda hankalin su Anty Kubura ya tafi kan TV. Har ta kama handle ɗin ƙofar, Anty Kubura ta hango ta. A'a, Mira, dama ba barci kike yi ba? Cikin rawar baki da ta jiki Mira ta ce, "Uhum, uhum Anty Kubura, ina kicin ne, sanyi nake ji shine na dafa shayi na ɗan sha a can." Bata jira cewar Anty Kubura ba ta faɗa ɗakin wuf. Haka kawai Kubura ta ji bata yarda da Mira ba. Da sauri ta miƙe ta nufi ɗakin nasu. Sai dai tana shiga ta iske Mira kwance a gado tana hawaye. Kuka kuma? Wai ke me ke damun ki ne? Na ga wannan karon tunda na zo duk wani kin wani canza. Ko dai wani ya fara tsara miki wani abun ne? Zaune Mira ta tashi. A'a anty, zauna ki ji abin da ya saka ni kuka. Wallahi Naufal ne ko? Wai muka yi faɗa jiya, shi ne fa ya ce wai mu rabu kawai. Ni kuma wasu kuɗi nake son tatsa a jikinsa. Idan ma za mu rabun ne sai mu rabu. Tunda dama kin san mu rayuwarmu babu doguwar soyayya. Dariya Anty Kubura ta yi ta ce, akan wannan kike ɓata ranki? Kwantar min da hankalinki. Bayan saura kwana 6 birthday ɗin Joy. Kuma ya ce a nan ƙasar zai yi celebration ɗin. Eh anty. To a ranar zan koya miki wani salon da za ki yi maganin iskancinsa. Ki gayyato shi ke dai. Cikin murna Mira ta runguma Kubura. Ke kya ce murnar gaskiya take yi. Amma a cikin ranta faɗi take yi, ni ma a ranar zan bar ku, zan kuma ba ku mamaki ai. Dan na san dukkan shirin da kuke yi akan Aisha ranar. Bayan fitar Kubura a ɗakin, Mira ta ɗaga fulo ta zaro box ɗin nan. Dama tana jin tafiyar Anty Kubura ta cusa shi a wajen. Ƙarƙashin gadonsu ta saka shi. Ita ma ta faɗa wanka cikin farin cikin ta samu nasara. Bayan ta fito ta ɗauki wayarta ta yi ma ya Naufal text message. Tana turawa ta tashi ta hau ɗaukar abubuwansu masu muhimmanci tana shiryawa a ƙaramar bag. Sai da ta gama tsince komai tas sannan ta ɗaukar musu kayan da ba su fi set biyar biyar ba, su ma ta saka a wata bag ɗin. Kafin Aisha ta shigo ta gama komai ta saka bag ɗin cikin wardrobe nasu. Ko da Aisha ta shigo bata sanar mata komai ba. Fira suka ɗan taɓa Aisha ta yi barci. Ita kuma ta tashi ta fita falo. Kar a ɗauka wani abin suke ƙullawa. Da daddare Mira ta shirya ta shirinta na fita kulob kamar yadda suka saba. Aisha kan bacci take yi. Bayan kowa ya gama kwalliyarsa ta rashin mutunci ya fita. Mira ta dawo gidan. Dama tun kan ta fita sai da ta ɗauki mataki akan CCTV ɗin da ke falonsu da ta ƙofar da za ka fita zuwa titi. Bags ɗin nan ta ɗauka ta fita da su. Ya Naufal da ke mota ta kai mawa. Yauwa ya Naufal, ka je da su. Sauran bayani kuma sai mun zauna. Insha Allah za ka ji komai da ya dangance mu a wannan karon. Allah sarki Naufal, sarkin sauƙin kai. Murmushi ya mata tare da faɗin kar ki damu. Bara na wuce, kada wani ya dawo cikin 'yan matan gidan naku. Ok, bayan tafiyar ya Naufal, Mira ta dawo ta ɗauki box ɗin da ta ɗauko a ɗakin Aunty Glo ta maida shi. Don ta ɗauki abin da take so a ciki. Kuma ficewa ta yi bayan ta maida CCTV kyamara ɗin gidan.
Yanda suke cikin dabara ba tare da samun wani kuskure ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba. Insha Allah.